Ba matsala, ga nan zan fito ai. Eh, ga nan fitowa insha Allah. To shikenan, na gode.
Ya ba kai breakfast ba kana cewa ga nan fita kuma.
To ai kin san ina da baƙi yau a office kuma sannan to 10.
Kuma shine zaka tafi baka ci abinci ba?
Kar ki damu, zan da in ci na rana.
Gaskiya dai ba zan ji daɗi ba.
Kar kin yi kyau.
Allah?
Allah.
Kai ma ka yi kyau.
Eh? Wallahi sai in ji.
Kuma kaka fita ko wallahi ma ba na son
To ya za a yi, dole a fita a nemo hatsi. Mu je?
To mu je da kanka.
So sun yi min waya.
To.
Kaya sun sauka.
To alhamdulillah.
Insha Allah gobe zan bi jirgin Warri.
To.
Sassafe first flight.
To.
Je domin samun clearing ɗinsu.
To harkar jirgi fa a ƙasar nan sai ka kula. Kaka ga jirgi kamar gashi da gaske amma ciki kuma ka ji ana sa giya hanta kana To ka gani.
Kana kaɗawa. Abin sai addu'a wallahi ƙasar. Sai dai fatan Ubangiji Allah ya ci gaba da tsare mu ya ba mu shugabanni masu jin kanmu.
Amin.
Ya iyalin da
Madam tana nan tana ja. Ka san tunda aka ce mace tana da juna biyu lafiyar ta sai ran da ta sauƙi.
Wannan haka yake.
Wallahi.
Ubangiji Allah ya raba lafiya.
Amin, amin.
Allah ya raba lafiya.
Amin, amin.
Ina fatan dai ka tanadi goruba.
Goruba kuma dai?
Ƙwarai kuwa, to kan ƙarfe 3 a tashi a tashe ka daga bacci a ce maka goruba ake marmari ka tashi za ka.
Sai in ma waya. Sai in ce ina gorubar da ka rage ka kawo ana buƙata. Tunda tun muna yara ai ka fi ni cin goruba.
Wai Bari ni dai jin gaida hajiya kawai.
A kai mana. To amma ko 1-0 zan rama.
Ah.
Zan zo gida. Kuma Aliyu ya bani mamaki. Naira miliyan 40? Wannan wani irin abu ne? A fitar da naira miliyan 40 amma ba tare da izinin mu ba, ba da sanin mu ba. Zan je in samu kawu.
Salamu alaikum.
Alaiki salamu. A'a.
Habib, kwana biyu na fuskanci cewa akwai abin da ke damunka. Me ke faruwa ne kamar kana cikin damuwa?
Ba komai. Kawai dai kin san wato yanayin kasuwancin namu ne sai addu'a. Lissafi ne gaba ɗaya ya biya rikirkice mu. Na rasa yadda zan yi.
Lissafi? To, Allah ya warware.
Amin amin. Zan tambaye ki mana. Idan Allah ya sauke ki lafiya wannan ciki, wani suna za mu sa masa?
Ina ganin a sa masa suna Abubakar Saddiq.
Abubakar Saddiq.
Sadiq ya yi aiko?
A yayi. Sunan sahabin Annabi ne mai daraja.
Sallallahu alaihi wasallam.
To Allah ya masa albarka.
Amin.
Allah kuma ya amsa, Allah ya raba lafiya.
Amin.
Allah sa ya amsa sunansa.
Amin.
Allah ya raba lafiya.
Habib.
Habib, lafiya baka tashi ba kai ka saba tashi da wuri? Habib! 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 La ilaha illallah Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Habib! Habib! La ilaha illallah.
Me ya faru?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru? Me ya faru? Me ya faru?
Habib ne ya rasu.
Wani Habib ɗin? Kar ka faɗa min ka ce Habib yayana, kar ka faɗa min.
Yes.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam alaikum. Abin sa na kira ka ba? Wato Aliyu, akwai kayan kamfanin nan da suka iso ƙasar nan daga Australia.
Na'am kawai. Alhamdulillah.
Suna Lagos.
Masha Allah.
Kai ne za ka tafi ka hau jirgin ƙarfe 3:30 na yau ɗin da yamma nan. Ka tafi can, an riga an yi maka booking ɗin komai da komai. Ka fahimce ni?
Na fahimta.
Amma ba na so ka dawo har sai ka gama clear ɗin kayan nan gaba ɗaya. No matter how long.
A can zan zauna?
Ka tsaya komai tsawon lokaci, ka tsaya har sai an gama clear ɗin.
Shikenan insha Allah za a yi.
Yawwa.
Bari in je.
Ka tafi da takardar take nuna.
Oh, to shikenan.
Eh.
Bari in je in shirya da bakin na wasu wuce kawai.
To shi kenan.
Amma akwai wani abu zan yi waya.
To ba damuwa.
Tashi lafiya.
Aliyu, lafiya yau ka dawo gida haka ko sallama babu kuma da rana haka?
Ofis ne suka aike ni Lagos yau. Shi yasa na tafi gida da wuri don in shirya.
Lagos kuma. Yanzu yaushe za ka dawo?
Ina jin zan yi kusan kwana 7. Dan kawu ya ce min gaskiya kar in dawo sai har an yi kiliyarin ɗin kayan mu sannan na dawo. To idan Allah ya sa kafin kwana 7 an gama kiliyarin sai in tafi. In kuma har ya kai kwana 7 ba wata matsala, kin dai san dalilin tafiya.
To Allah ya dawo da kai lafiya.
Amin. Ina Maryam ne a cikin gidan nan? Yau ban ji motsin ta ba tun da na shigo.
Maryam na ciki. Kaga ba ta da aikin yi sai kuka, ta ƙi ci ta ƙi sha. Ni fa gaskiya abin har ya fara damuna, raina ya fara ɓaci.
Salma, dole a tausaya Maryam. Dan kar ki manta suna tsananin son juna ita da Habibu. Ba kuma daɗe da yin auren nan ba ga abin da Allah ya aiwatar a kansa. Kin ga dole ta yi kuka. Yanzu a ce ko ke ce in haka ta same ni, dole ki yi kuka.
A'a, Allah ma ya kiyaye. Allah ya kiyaye, wannan wani irin misali ne sai ka misalta can akan wasu, sai ka kawo ka ɗauko misali ka kawo shi kanmu. A'a, ni bana fatan haka dan Allah bana so.
Amma dai kin san cewa dole tsakanin ni ko ke wani sai ya riga ɗaya mutuwa. Dan ba na ji wataƙila tare za mu mutu ko kuma tare za a binne mu.
Amma ni bana fatan haka. Allah ya ji ƙanshi.
Wato sanin kanmu ne gaba ɗayanmu. Malam Garba Mai Laya yana tare da mahaifin mutum yana raye. Kuma ga dukkan alamu kusan tare ma suka taso har Allah ya raba su. Malam Garba Mai Laya sananne ne akan Lamarin tsoron Allah. Mutum ne mai karamci kuma taƙi. Don haka ya zo da bayani da zai yi mana, sai mu saurare shi.
Alhamdulillah. Ita mutuwa tana da sanadi da yawa. Akwai wanda zai kwanta bacci a tashi gari ya waye babu shi, ya mutu. Akwai wanda rashin lafiya da zai kama shi ta ɗauke shi ya tafi babu shi, ya rasu. Akwai wanda sanadiyyar mutuwarsa makami ake masa, shine sanadiyyar ya tafi. Wani kuma asiri ake masa, a kwana a tashi babu shi. Wani guba ake bashi yake sha, bayan an bashi guba ya sha, gari ya waye a tashi babu shi. To shi wannan bawan Allah Habibu, na kwana nazari akan cikin wannan harka. Na yi nazari, na bincika, na gani. To abin da dai muka fahimta, shi asiri aka yi masa aka kashe shi.
La ilaha illallah.
What?
Kisan ma da aka yi masa, wanda ya kashe shi yana nan gurin azumi.
La ilaha illallah Muhammadu
Ba wani ne ya kashe shi ba, illa ba ta saka ta sai ke kashe shi.
Subhanallah.
Aba, ai ba mamaki. Saboda wanda ya fito yana santa da farko, ya ƙi ya ƙi. Ina ga saboda hakan ne sannan Habibu ya fito.
Ai gashi mu ma yanzu an yi mana sanadin namu dan ya salwanta ko? Abin da ya fi sauƙi kawai a haɗa ta da 'yan sanda. Wannan bala'in yayi yawa haka.
Ba za mu haɗa ta da polis ba. Domin idan muka haɗa ta da 'yan sanda zai zama kamar tonon asirinmu ne gaba ɗaya. Don haka ba za mu haɗa ta da 'yan sanda ba. Amma ke, wannan abin da ya faru shi kenan, ki je ya faru. Amma duk gaba ɗayan mu ba ma ƙaunaki. Kuma wannan cikin ki tafi da shi, ba masu.
Ba ma son ganin ki. Ta san ba ki bace mana. Ah, kake zo ki shafa min jaraba. Kama hanya. Kake yadda ki taɓa ni.
Ke, ke, tashi ki fice ki ba mana gida.
Kake yadda ki taɓa ni. Ki bar mana gida. Tafi. Ki tashi. Ba mu guri. Ba ma son ganin ki.
Wai ina Maryam ne a gidan nan? Ko san da zuwa ban ga ta zo cikin nan ba.
Da ban so in faɗa maka ba. Bari ne sai ka huta ka ci abinci tukuna sai na magana. Bayan tafiyar ka ne aka kira mu muka je gida. Sai Hajiya ta kira Malam Mai Laya ya tabbatar mini da cewa da sa hannun Maryam ƴar sun yaya.
Wannan wace irin maganar banza ce? Kuma ke ma san kin yarda? Wannan tsaya da Allah, tsaya tsaya tsaya. Ina ilimin ki na addini? Ina ilimin ki na zamani? Ba su aikata miki komai ba. Tun har za a faɗi irin wannan magana, ki bi ki kama.
Ba haka ba ne. Gani ne Malam Mai Laya shi ya faɗa. Kuma na tabbata ba zai mata ƙarya ba shi yasa. Kawai da aka tabbatar da hakan sai aka yanke shawarar a kore ta.
Malam Melaya ya san gaibu ne? Ko shi annabi ne ana saukar masa da wahayi ne? Haba, haba. Kar ki manta fa irin san da yarinyar nan take wa Habibu. Yarinyar nan ta ƙi ci, ta ƙi sha, gidansu ma ta gagara ta koma, an yi an yi ta koma, saboda san da take wa Habibu. Duba inda yarinyar nan ta lalace, amma sai a samo wani sabon abu, wai ta kashe shi. Wannan wace irin magana ce?
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hajiya. Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Ya gida?
Lafiya lau.
To madalla. Da Allah, Hajiya, zuwa ne na ba Maryam haƙuri da ku baki ɗaya. Ban ji daɗin abin da aka yi muku ba. Dan Allah dan Annabi.
Hala baka da labarin abin da ya same ta bayan barinta gidanku?
A'a, dan bana nan ne da haka ta faru. Ina Lagos. Sai ɗazun nan na dawo. Shi yasa da na ji labari ban yi ƙasa a gwiwa ba, na ce bari in zo in ba ku haƙuri.
Bayan barowar Maryam daga gidanku, sanadiyar abin da ta zo mana da shi. Sannan Alhaji.
Yawwa sannu.
Eh Alhaji, kwana biyu sai na ga kaman baka shan maganinka. Saboda jikin naka na ga yanzu numfashin ma sai ka ja shi da ƙarfi.
Ina sha to amma magani in na sha sai in ji kamar ba na jin sauƙi ne.
To ka shanye rubutun naka ne?
Na sha.
To Allah ya ba da lafiya. Ko kuma likitan za a sake kira ni.
Bashi.
Salamu alaikum.
Ko in je in kawo maka ne ka sha. Yaya? Me ya faru kuma wannan kuka haka? Menene lafiya? Menene yake faruwa ne?
Koro ni suka yi.
Akan me?
Sun ce da ni da ɗan ciki na duk ba sa son mu.
Ba sa son ku, to akan wani dalili?
Wani malamin tsibbi suka kira. Wai ya duba ya yi bincike. Wai ya duba ya ga wai mutuwar Habib bai sa hannu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai ni na kashe Habib.
Inna lillahi wa inna
Wai ni na kashe Habib ya mutu.
Sannu Alhaji.
Baba, Baba, la ilaha illallah.
Alhaji, la ilaha illallah Muhammadu Rasul.
Baba, Baba, la ilaha, Baba, Baba,
Ko a ne ko ba maganin ka? Alhaji, yaya dai?
Baba, Baba.
Alhaji? Alhaji? Ba numfashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, la ilaha illallah. Ke kuma me haka? Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sanadiyar mutuwar shi a lokaci da kuma ta gamu da lalurar da bata san kanta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ina Maryam ɗin?
Tana gida, tana asibitin masu taɓin hankali. Tana can.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Sunana Sadiq, kuma jami'in hukumar 'yan sanda ne ni, amma na farin kaya.
To Allah sa lafiya.
Alhamdulillah, lafiya.
To masha Allah.
Wannan abokina ne, sunansa Aliyu.
Ok, Allah sarki.
Barka dai. Wato akwai matar ɗan uwana ne da aka kawo nan. Shi ne muka biyo baya. Sunanta Maryam Habib.
Mun haɗu.
Eh, ita muka biyo baya.
Allah sa sauƙi. Tabbas an ya ga ya tsaya.
Likita, abin da muke so da kai, Muna so za ka ba mu ita ne mu koma da ita gida saboda ba ma so ta haihu a nan. In ya so duk abin da kake da buƙata za mu iya baka domin ka dinga zuwa gida kana duba ta.
Insha Allah wannan ba zai zama matsala ba don haukar ta ba tuburan ba ce tunda ba zagi ba doke doke.
To alhamdulillah.
Hauka ce wadda ta same ta ne ta sanadiyar damuwa da take damunta shi ne ya shiga kwakwalwarta ya, amma wannan ba matsala ba ne, in Allah ya za ta warke ma.
To alhamdulillah insha Allah.
Ina ganin shiga za ka yi sanin a nan.
Ba matsala.
Sannu da zuwa. Maryam. Maryam.
Hajiya, shiga da ita ciki.
Maryam.
Shiga da ita ciki, Hajiya, shiga da ita.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Aliyu, ya ka zauna a ƙasa, ku tashi ku hau kan kujera mana. Aliyu. Aliyu, ya kuma na ga haka?
Da farko dai wannan da kika gani sunansa Sadiq, kuma abokina ne, aminin marigayi Habib ne. Ma'aikaci ne na hukumar 'yan sanda amma ta farin kaya. Da taimakon Allah da taimakonsa muka karɓo Maryam a gurin likitansu. Tunda haukanta sun ce ba na duka ba ne ba kuma na zagi ba ne. Kawai shock ta samu a ƙwaƙwalwarta. Amma with time kuma tana shan magani, insha Allah za ta samu lafiya. Mun karɓo ta ne saboda ba ma son ta haihu a can. Tunda a tunaninmu ba za ta samu kulawa kamar tana cikin 'yan uwa da iyaye ba. Shi yasa muka je, amma mun yi da likita zai zo ringa duba ta akai-akai.
Allah. Allah ya saka muku da alkhairi. Na gode.
Ni ne zan ce na gode da baki nuna min wani canji a fuskarki ba. Kuma zan ci gaba da baki haƙuri tunda abin da ya samu Maryam dangina su ne silar wannan abin da ya samu. Duk da an san komai muƙaddari ne, amma dai su ne sila.
Wayan tambaye ka, wannan shi Malam Garba mai layan nan da aljanu yake aiki ne ko kuwa?
Kawai ba komai ba ne illa wata maƙarƙashiya ake so a ƙulla ko aka ƙulla. Kawai shi ne. Kuma ni jikina ya bani. Babu wanda yake da hannu a wannan illa Kawu. Alhaji Kawu shi yake da hannu a wannan maƙarƙashiyar.
Ah, to me Maryam ta masa da zai mata wannan sharrin?
Akwai maƙarƙashiyar na san a wuce san a cinye dukiya? Dukiya yake so ya cinye. Kuma ya yi nasara ya kori Maryam.
Sahiba gimbiya adala.
Saurayi aƙili.
San annabi ɗaha munzali shi ke hutar da rayuwa.
Dan annabi ɗaha manzali shi ke huta da rayuwa.
San annabi ɗaha munzali shi ke hutar da rayuwa.
San annabi ɗaha manzali shi ke huta da rayuwa.
Farko na sanya wahidi, salati gun mujahidi, san annabi ba tararrabe, dan shi aka kage rayuwa.
Dan annabi ɗaha manzali ta zo ƙaraka ni dandali, hanya hasken da kyalkyali, kai ne mai yaya ɗimuwa.
So san inda ƙaiƙayi.